Da akwai miliyoyin furanni a cikin lambun masoya a wannan duniya, da a ce zan ɗinko kowane fure na baki shi a hannunki, hakan bai sai bayyana da adadin yadda nake son ki ba. Ke ce murmushina kuma ke ce farin ciki na. Ina son ki. Samun ki a rayuwata ya bani ƙwarin gwiwar tunkarar matsalata da samun nasara akan dukkan abin da na sa a gaba. Kulawarki a kaina na ƙara min jarumta. Soyayyarki a gare ni na sanyawa na jini a matsayin cikakken mutum. Na gode matata, ina alfahari da samun ki a rayuwata. Ina nan cike da kewarki cikin zumuɗi. Duk a cikin littafin Me Ke Faruwa da So Bayan Aure na shahararren marubucin nan, wato Sani Sarki AMD. Domin nisanta da nai da ke na yini ɗaya, sai na ji kamar shekaru 1000 ne. Ki riga kin zama fatar jikina. Duk wanda ya raba ni da ke ya raba ni da kyau na, kwaljini na, haɗe da sutura ta. Ke garkuwa ce a gare ni mai kare ni daga dukkan abin sharri kuma da abubuwa da dama. Hasken zuciyata, farin cikin raina, annashuwa da jin daɗi na. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Ba zan iya nisa da ke ba, ba zan bar ki a duk rintsi duk wuya ba, sai dai in ke kika bani. A zuciya kuwa ba fatan ko farkin hakan balle a gaske. Ina son ki sani cewa soyayyar ki ta yi nisa a cikin zuciyata. Wai shi me ke faruwa da So Bayan Aure ne? Wannan sabon shiri ne daga tashar tamu ta AMD TV Hausa, kuma a cikin shirin namu na Kundin Marubuta, kai tsaye a cikin tashar tamu ta AMD TV Hausa. A yau wannan littafi zai zo muku daga marubucin nan, wato Sani Sarki AMD, wanda ya rubuta kuma yake gabatarwa a halin yanzu. Dama a ce kowace mata aure da ke zaune a cikin gidanta za ta sami irin waɗannan kalaman daga mijinta bayan ya yi tafiya ko kuma bayan ya tafi gurin aiki. Dama hakan za ta kasance. Allah sarki mata. Allah sarki mata, auren da ke cikin gida ba tare da ƙunshi da kuma cikakkiyar soyayya ba. Dama ita ma bayan ya tura mata bayanan za ta yi mishi bayani kamar haka. Kai ne nake gani na ji sanyi a zuciyata mijina. Ina fatan kana nan lafiya mijina. Ina nan zaune cikin gida amma zuciyata tana tare da kai. Kai ne kawai nake gani na ji sanyi a cikinta. Ina nan ina jiran dawowarka gida lafiya. Ina son ka, ka kula min da kanka mijina. Farin ciki baya samuwa sai da sadaukarwa a soyayya. Duk wata mu'amala tsakanin mutane biyu da dama za a yi ta yau da kullum, to lalle ne a gamu da ciwon ta, sannan kuma a gamu da waraka wata rana. Kwatankwacin soyayya da ita ma ake gamuwa da hakan a cikinta. Tabbas farin ciki baya samuwa sai da sadaukarwa. Zubar da hawaye game da soyayya lalle ne, domin ranar da zaka ga masoyinka cikin wani matsanancin hali ko baka da damar da zaka iya magance shi, ya zama dole a yi hawaye. Babu yadda za a yi kai soyayya ba tare da ka zubar da hawaye ba, matsawar dai soyayya ta gaskiya ce, domin kuwa rayuwa tana tattare da abubuwa biyu ne, baƙin ciki da farin ciki. Idan wata rana an sha zuma, to wata rana za a sha maɗaci. Kada ki faɗa wa kowa kalaman sirrin buɗe soyayya da ƙawancen da ke tsakaninmu, domin kuwa a dukkan lokacin da kika furta waɗannan kalaman sirri ga wani, wato "ina son ka", hakan na nufin da cewa zai amfani da shi wajen buɗe mana akwatin soyayyar wata sirri, wadda hakan zai bashi damar yi mana gagarumar sata har ya sanadiyar raba da ke har abada. Kar ki manta kuma ina son. Da akwai wata ƙaya a cikin zuciyata wadda ta kasance cikin suka na a dukkan lokacin da na tuna tazarar da ke tsakaninmu. Da ma a ce zaki mai da ni wani sashe na zuciyarki, na tabbata da na samu sassauci. A mafi soyuwar furtawa gare ni zuwa gare ki shine ina son ki. Ba zan iya mantawa da ke ba, kin zama ta musamman daga cikin mutane na musamman da na taɓa haɗuwa da su a rayuwata. Kin shiga zuciyata, kin zauna ta yadda ba zan iya mantawa da ke ba har abada. Ina fata da burin kasancewa mu tare da daula mafi tsari da kyawun burgewa, wato aljanna. Cikin nishaɗi da yalwatuwar murmushin fuska nake mai furta miki cewa barka da wannan lokaci. Bincike na musamman aka gudanar akan manyan abubuwan da suka shafi mata iyayen gida, wanda ake matuƙar buƙatar irin shi musamman a daidai irin wannan lokaci. An gabatar da shi ne a wata bita da aka yi wa mata zalla. Allah ya saka wa mawallafiyar wannan rubutu da alkhairi, malama ta ko Malama Aisha Ahmad Bello Nuriya. Yayan uwa, bayan sallama irin ta addinin Musulunci tare da fatan alkhairi da Allah subhanahu wataala, za a yi takaitaccen bayanin darasin Idratul Manzil ko home management ko kuma gudanar da harkokin gida, wanda ya ƙunshi abubuwa kamar haka: girki, abinci, tsafta, zamantakewa, kiwon lafiya. Da fatan Allah subhanahu wataala ya mana jagora kuma saka malamanmu da alkhairi akan ƙoƙari da kuma jajircewa da suka yi wajen ganin cewa sun fahimtar da al'umma ingantacciyar aqida ta tauhidi da kuma dora mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wayar mana da kai akan al'amarin rayuwa, wanda ta haka addinin mu zai ƙara ƙarfafa da kuma samun karbuwa. Kula da harkokin gida, darasi na ɗaya, wato girki. Abinci ya zama dole a rayuwa, kulawa da shi yana gyara zamantakewa, rashin kulawa da shi kuma yana ɓata zamantakewa. Daɗin daɗawa kuma Allah da ya halicce mu ya umarce mu da mu ci daga abubuwa masu daɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta da mu a wurare da dama akan cin abinci. Misali hakan shine faɗin Allah subhanahu wataala: "Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ci daga abubuwa masu daɗi na abin da muka azurta ku da shi", a Suratul Baqara aya ta 172. Saboda haka ina fata wannan takaitaccen jawabi da zan gabatar zai zama wa uwar gida ci a hankali ko ciki ƙoshi ko kuma baki na marmari ko kuma hana mai gida fita.
Iya girki a nan ana nufin iya sarrafa duk abin da ya sauka zuwa abu mai daɗi, da sanin da wanne za a ƙare, da sanin irin tsawon lokacin da kowane irin abinci ya kamata ya ɗauka, misali da huwar wake da shinkafa ko dafa shinkafa da doya da dai sauransu. Iya caccanza nau'ikan abinci, hakan yana taimakawa wajen gujewa ginsa ko ƙosawa idan ana caccanza abinci daga wannan kalar zuwa wancan. Sannan zan so mutane su gane cewa duk wannan bayanin zai zo muku a cikin shirin Mai Ke Faruwa da So Bayan Aure, insha Allahu Rabbi, a kuma tashar tamu ta AMD TV wasu a cikin shirin namu na Kundin Marubuta, daga cikin littafin Mai Ke Faruwa da So Bayan Aure na marubuci Sani Sarki AMD. Idan muka koma batun kalaman soyayya da muka fara da farko shine, kina da kyau masoyiyata, shin wani ya taba sanar da ke cewa murmushinki abin so ne? Sannan kuma a lokacin da kike yin murmushi yakan mayar da fuskar ki tamkar fitila mai haske. Ke kyakkyawa ce, hakan ya sanya kwakwalwata ta zana miki kyakkyawar fuskar ki a cikin zuciyata, ta zamto abar nazarta a gare ni a duk lokacin da nake zaune ni ɗaya cikin kaɗaici a dare ko safiya. Ke ce a bar sona. Kar da ki nisance ni, abin da nake ji a dangane ke tabbas gaskiya ne, kuma ke ma na san kin san da haka. Ina matuƙar son ki, a duk lokacin da kika yi nesa da ni, ni ma ba zan iya sake ci gaba da rayuwa ba a cikin walwala, amma na san ba za ki taɓa bari hakan ya faru ba. Ke kaɗai ce a cikin zuciyata. Maganar gaskiya shine furta kalaman soyayya ga masoya yakan ƙara danƙon soyayya, sa'annan kuma yakan sanya zuciya ta kasance a koda yaushe cikin farin ciki. Kar da ku sha'afa, ku kasance da shirin a koda yaushe, shirin Kundin Marubuta, a cikin shirin Mai Ke Faruwa da So Bayan Aure. Zuciyar da ke son ka a bar a bawa kulawa ce. Tirsa sa zuciyar ka son wanda nuna yana son ka a zahiri, babba ne ko yaro, talaka ne ko mai kuɗi, mace ko namiji, kyakkyawa ko akasin haka. Ba da kulawarka ga wanda ya nuna maka kulawa. Kasance mai damuwa da damuwar wanda ya damu da kai. Amsa kiran wanda yake amsa kiran ka a cikin gaggawa. Kasance mai damuwa da damuwar wanda ya damu da kai. Kar da ka yawaita yin fushi da wanda yake gudun ya ɓata ranka. Rayuwa babu masoyi lami ce, tamkar miya babu gishiri take zamtowa. Kasance mai faranta zuciyar wanda yake ƙoƙarin faranta taka a zuciyar, koda kuwa kai zaka shiga cikin damuwa ne. Kasance mai kare mutuncin masoyinka a lokacin da kuke tare ko ba kwa tare da shi. Ina son ka masoyina. Tsuntsaye na buƙatar fuka-fukai domin tashi, kifi na buƙatar ruwa domin ya yi rayuwa, ni kuma ina buƙatar ka domin na rayuwar farin ciki. Ina son ka masoyina. Irin waɗannan kalaman kan sanya mai gida ya miki babbar kyauta da ba ki taɓa mantawa da ita ba. Sama cike take da taurari masu hasken da ke haska duniya a cikin kowane dare, amma haske mafi haskaka fuska da yayi duhun zuciya na gan shi ne a cikin idanuwanki. Ki kula min da kanki, ina son ki. Duk a cikin littafin Mai Ke Faruwa da So Bayan Aure. Ga alamomin da ake gane masoyiya ta gaskiya. A lokacin da kake ƙoƙarin gano matsayinka a zuciyar budurwarka, shin tana son ka ko akasin haka, da akwai buƙatar ka nazarci wasu abubuwa waɗanda wasu sun kasance waye ne, wasu kuma sun kasance sukan faru. Farkon haɗuwarku, yanayinta da kuma halayyarta. Idan muka dawo kan batun farkon haɗuwarku, a yayin gabatar da soyayya ka gare ta, ka yi amfani da salo ne mai karsashi, wato sai da ka gama jan hankalinta da ra'ayinta a kanka sannan ka bayyana a gare ta da lamari na soyayya. Furta kalaman amincewa na soyayya ga wanda suke so abu ne da mata suke jin kunyar furtawa a karan farko ga samarin nan, sai dai duk da haka za ta ke nuna maka alamun tana son ka, kuma za ta ke nuna maka wasu alamomi da suke nuni da su. Salon da kake bi wajen gudanar da soyayyarta shine sikelin auna ci gaba ko cin bayan soyayyar taku. Misali, a lokacin da kuke tsaka da soyayya sai ta samu wani da ya fi ka iya kalaman soyayya da barkwanci da rashin yawan mita da dai duk wani salo mai burgewa, to babu shakka ko ka fi ƙaruna dukiya zai iya ɗauke hankalinta daga gare ka, sai dai ta tsaya da kai don kuɗinka. A saboda haka akwai buƙatar ka kasance mai sabunta salonka na soyayya tun daga kan kalamai da yanayin yadda kake buƙata da sauransu a lokacin da kake tare da ita. A dukkan lokacin da ka buƙaci mace ta baka amsar amincewa tana son ka, sai kaga ta yi murmushi ko ta kasa furta hakan a karo na farko, to hakan yana daga cikin alamun so. Domin ko wanda ake so ake jin kunya. Kar ka damu da sai ta furta maka kalmar tana son ka, kai dai lura da waɗannan abubuwa kamar haka. Sau nawa kake kira kafin ta amsa? Idan har da so za ta amsa a kira na farko, idan kuma ba ta amsa ba za ta amsa a kira na biyu har ta baka uzurin da za ka gamsu na dalilin rashin amsa kiran. Idan har ba ta amsa a kira na biyu ba, sai ka bar kiranta. Idan har da su za ta kira ka da zarar ta ga kiran ka da ta rasa, har ma ta baka uzurin kare kai. Matukar tana son ka, za ta kasance mai karɓar shawarar duk ka bata. Duk wannan al'amari na cikin littafin Mai Ke Faruwa da So Bayan Aure. Shin mecece soyayya? An daɗe ana kai kawo akan wannan tambaya. Masana da yawa sun tattauna domin ganin sun samar da ma'anarta domin a gane ta kuma a fahimce ta kamar haka. Soyayya ita ce nuna ƙauna daga ɓangarori biyu na masu ƙaunar juna, CN and HN. Sani Sarki ya bayyana cewa soyayya ita ce ni'ima mafi ɗaukaka da Allah ya ba wa bayinsa. Soyayya ita ce zuciyoyi biyu a dunkule su ture su game cikin zuciya ɗaya. Haka kuma soyayya ita ce rai biyu cikin jiki ɗaya. Soyayya ita ce mutum biyu cikin mutum ɗaya. Abin da ake nufi a nan shine idan mutum ya so wani tsananin soyayya, sai ya zama cewa ko da yaushe cikin tunaninsa yake, ba damuwa da kowa sai shi, baya son ji da ganin kowa sai shi.
Wato kenan sun zama mutum ɗaya cikin jiki biyu. Duk da abubuwan da muka ambata, hakan ba zai sanya mu ce mun bayyana hakikanin ma'anar soyayya ba, domin ita soyayya ba a iya siffanta yadda take, sai mutum ya shiga ta sannan zai santa. Kashe-kashen soyayya: soyayya don sha'awa, soyayya don abin duniya, soyayya ta hakika ko ta gaskiya. Soyayya don sha'awa: wani lokaci mace kan ga namiji ko kuma namiji ya ga mace, sai ɗaya daga cikinsu ya ga wani abu a jikin ɗayan har ya ji hankalinsa ya ba shi sha'awa, ya je yana son wannan mutum saboda wannan abu. To irin wannan ba soyayya ba ce, sha'awa ce. Da zarar ɗaya daga ciki ya biya buƙatar tashi, sai a fara neman hanyar rabuwa da juna. Na biyu, soyayya don abin duniya. Irin wannan soyayya ita ce wadda ake yi don kuɗi ko don kyau ko don wani ƙyale-ƙyalen duniya. Ita ma irin wannan soyayya bata cika nisa ba. Da zarar abin da ake yin soyayya don shi ya gushe, sai a fara shirye-shiryen rabuwa da juna. Sai kuma na uku, wato soyayya ta haƙiƙa ko gaskiya. Irin wannan soyayya ita ce wadda ake amfani da hankali da tunani wajen kafa ta. Duk soyayyar da ba a gina ta akan sha'awa ko wani abin duniya ko wani mugun nufi ba, to wannan soyayya ta gaskiya ce, kuma ita ce irin soyayyar da al'umma ke buƙata. Soyayya tamkar bishiyar da aka shuka ta a tsakiyar rana, dole sai ka zage dantse wajen shayar da ita da ruwa har ta kai girma ta amfana. Amfanin kuma shine aure. To amma idan ka gajiya wajen shayar da ita, to za ta bushe ne sannan kuma ta mutu har abada, ka rasa ta, sai dai ka sake dasa wata sabuwa. Don haka yan uwa, duk sanda muka samu soyayyar wacce muke so, to mu ƙoƙarin wajen shayar da tsirin soyayyar mu ta hanyar da ya dace, wato ita ce soyayya gaskiya, wato ka so mutum dan Allah ba don wani abu ba ko kuma wani kyalekyalen duniya. Idan kana tare da budurwarka, masoyiyarka, ya kasance kana yi mata kalamai masu daɗi na jan hankali waɗanda za su dinga faranta mata rai kamar haka. Na daɗe ina kallon taurarin samaniya, yadda na ga wacce tafi kowace haske, sai na ga ba kowa bace nike gani ba sai ke, masoyiyata. So gaman jini ne, hakika son ki ya zama jinin jikina, kin fita daban a cikin mata. Duk lokacin da na kalle ki sai na kamar babu kyakkyawar mace sai ke. Ki kwantar da hankalinki masoyiyata, babu wata a zuciyata sai ke. Yarda da amincewar ki gare ni su ne za su tabbatar da soyayyarki ta gaskiya a gare ni. Farin ciki baya ɗorewa a rayuwa sai tare da bakin ciki, don haka kowane hali nake ba zan taɓa mantawa da ke ba. Nakan raba dare ina mai roƙon Allah don neman biyan buƙata. Ko kin san cewa me nake buƙata a farko? Yanayin sanyi kan sa mutum ya takura tare da lulluɓa da katon mayafi, amma duk sanyin da ake, idan na tuna ki sani tamkar yanayin zafi. Kamar da kowace bishiya kan yi rassa a sama kuma ta yi saiwa a ƙasa, haka san ke ma mai dukkan jikina. Idan na kalle ki sai na farin ciki, idan tashi idan na ji tattausan muryarki sai na nishaɗi da walwala tare da annashuwa gami da farin ciki su mamaye zuciyata. Abokina, hakan zaka bi don sace zuciyar masoyiyarka cikin sauƙi. Ke ma za ki iya juya ton na wannan kalaman domin sata zuciyar masoyinki cikin sauƙi. In kuma kin yi musu, ki jaraba ki gani. Kasance da shirin Kundin Marubuta tare da shirin Mai Ke Faruwa da So Bayan Aure domin samun daɗaɗɗen kalaman soyayya da kuma yadda ake zamantakewar aure da kuma rayuwar masoya a zahirance. Rabuwa da masoyiya ba zai hana na rayu ba, amma rashin ki ba zai hana rauni a zuciyata ba, domin zane na son ki a zuciya ba zai wanku ba. Mun so junanmu, ba mu yi niyyar mu rabu ba. Kaddara ta raba mu, tawakkali ba zan bar ki ba. Haka Rabbi ya tsara, a ƙarshe ba za mu haɗu ba. Kiran mu mata da miji ba zai yiwu ba. Ki yi biyayya wa angonki, ina miki huɗu ba. Rayuwata da ke ba za ta yiwu ba. Haka zalika kuma zamanki da mijinki, ki masa biyayya. Sa'annan kuma a rayuwa ina miki fatan nasara, ki kula da kanki. Tabbas irin wannan takan faru, kuma duk zaka same shi a cikin littafin Mai Ke Faruwa da So Bayan Aure na Sani Sarki AMD daga nan tashar AMD TV Hausa. Ku ci gaba da kasancewa da tashar a koda yaushe. Tashar AMD TV Hausa ta ku ce. Ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode, AMD TV Hausa ta ku ce a koda yaushe.